Ƙungiyar nan ta Tinubu Abba Barau ta haramta wa 'ya'yanta sauraro ko kuma amfani da waƙoƙin Dauda Kahutu Rarara a cikin bidiyoyin da suke yaɗawa a kafafen sada zumunta na zamani. A wani bidiyo da 'yan ƙungiyar suka fitar, inda suke bayyana Rarara ɗin a matsayin wanda ya zama kaza ci ki goge baki, inda suka ce babu wanda zai yi alaƙa da Rarara ɗin sai Rarara ɗin ya ci mutuncinsa ko kuma ya ci amanarsa. Saboda haka ne ƙungiyar ta Barau Abba Tinubu suka haramta wa 'yan social media ɗinsu amfani da waƙoƙin Dauda Kahutu Rarara tun daga lokacin da dambarwa ta ɓarke tsakanin yaran Rarara ɗin da kuma yaran Sanata Barau Jibrin Maliya, inda ake ganin har cin mutunci ya shigo a tsakani, inda wasu yara suka dinga kiran Sanata Barau Jibrin Maliya a matsayin wanda baya kishin ƙasa kuma ɗan ta'adda. Sai dai wannan magana ta tayar da tarzoma a kafafen sada zumunta, inda tuni ma ƙungiyar Barau Support suka maka waɗannan yara a kotu. Sai dai daga ɓangaren Rarara ɗin wasu sun fito, daga ciki har da mai magana da yawun Dauda Kahutu Rarara ɗin, Abdullahi Alhikima, inda suka fito suna neman afuwar Sanata Barau Jibrin Maliya tare da barranta Rarara ɗin da waɗannan kalamai tare da nemawa yaran afuwa. Sai dai ƙungiyar ta Tinubu Abba Barau ta fito ta barranta kanta da alaƙa da Rarara ɗin, inda suka hana yin amfani da waƙoƙin Rarara ɗin a cikin bidiyoyin da ake yi na Barau.
Duk wani ɗan social media da yake nan ya kwana da sanin cewa duk wata waƙa ta Rarara, duk daɗinta da yawa DSP, kan a ƙara amfani da ita. Sannan kuma ina so ne amfani da wannan dama na kira da Senate President. Ina amfani da harshe na na uwata Hausa. 'Yan jaridu kuna nan, kuma ina kira a gare ku ku fassara shi zuwa Turanci, saboda mai girma Senate President ya san abin da ake ciki. Ina amfani da wannan dama ina kira da Senate President ya yi addressing wannan issue na cewa an kira mataimakin shi ɗan ta'adda. Wannan abu ne da ya taso tun fil azim a baya ana yi, amma ba a taka wa abin birki ba saboda son zuciya da saboda dan ina da adawa da wannan, sai in baka kuɗi ka je ka zage shi. Gobe shi Rara, he is a highest bidder, he is a bidder. In na bashi 50,000,000 na ce ka je ka zagi gwamna, in gwamna ya kira shi ya bashi miliyan 100, zai koma ya zage ni. Wannan ya kamata 'yan siyasa su gane cewa Rarara ba mai ra'ayi ba ne, Rarara bai da ma'amala, Rarara ba shi da imani, Rarara bai da wata ma'amala bayan ta kuɗi. Kuma duk wanda ya ce kuɗi shine ma'amala a rayuwarsa, to ya yi asara. Saboda haka ina kira lalle lalle daga kan kansila har shugaban ƙasa, kar wanda ya ƙara kiran Rarara ya mishi waƙa, ballantana ya biya shi. Wannan shi zai nuna cewa kana kishin an taɓa abokin aikinka ko kuma an taɓa ɗan uwanka. Idan aka zagi maƙocinka, an zage ka, saboda idan aka dinga kwatance ba za a gane ba, sai an ce haba maƙocin wane. To mu gane, mu 'yan Kano, idan ba mu alfahari da mai girma sanata ba, wato Barau I Jibrin DSP, gaskiya mun yi asara. Don wallahi wallahi ba Kano yake wakilta ba kawai, Najeriya gabaki ɗaya yake wakilta. Shin wannan ba abin alfahari ne a gare mu ba? Muna da lamba hudun da zai yake shigowa Kano akai akai, har kake ganin shi. Idan na wata jihar ne, ko sau ɗaya zaka gan shi a jihar ka. To magana ta Allah, dole ne, dole ne, na ƙara jaddadawa, dole ne.
Da yawa daga cikin mutane, musamman 'yan social media, sun yi ta kira ga Barau Jibrin Maliya da ya ɗauki mataki a kan waɗannan yara waɗanda suka kira shi da ɗan ta'adda, saboda ya kare mutuncinsa.